Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya kamata ku sani akan mutanen da suka mutu a cikin wuta a jihar Jigawa. Tabbas wannan labari ne mai tsoratarwa da firgitarwa da kuma tashin hankali, inda ƙatotuwar tankar man fetur, wato motar man fetur, ta faɗi akan hanya. Fetur kuwa ya dinga kwarara akan titi, tamkar irin an yi ruwan sama ɗin nan. Mutanen garin su kuma ganin haka suka fito suka shiga cikin fetur ɗin, suka ta ɗibansa a cikin jarakuna da robobi. Lamarin da ya faru a garin Majiya da ke jihar Jigawa a arewacin Najeriya.
Uwa Allah ya ci da mu. A buro ba ayo ko mu koma Dangote. Wala yau ko Dangote. Yau ko Dangote dan uwarsa wallahi sai da Allah ka kafa. Na sadaukar da jallabiya ta. Karka da mu za su samu.
To ana tsaka da haka, jama'ar da ke gurin duk sun sakankance suna ta ɗiban fetur. Kwatsam ba zato ba tsammani sai wuta ta kama a gurin, inda ta kama duk mutanen da ke gurin ta ƙone su ƙurmus. Adadin mutanen da suka bar duniya a gurin nan suka ƙone ƙurmus suka mutu sun doshi mutum 200. Domin kuwa adadin waɗanda suka mutu sun kai mutum 150 da wani abu, kamar yadda shafin BBC Hausa ya wallafa. Rahotanni sun tabbatar da cewa wasu da dama da suka ƙone a gurin suka mutu. Ba a iya gane wane ne wannan ko kuma wace ce waccan daga cikin wasu gawarwakin, saboda tsabagen irin ƙonewar da suka yi, siffarsu da kamanninsu ma sun tafi. Sannan a cikin waɗanda suka mutun akwai mata, akwai maza, akwai kuma ƙananan yara. Haƙiƙa wannan labarin akwai taɓa zuciya. Bayan an zo an samu waɗanda suka mutu a gurin, sai wani bawan Allah ya ba da wani ɓangare a gonarsa, aka haƙa wani ƙaton rami, aka haɗa gaba ɗaya gawarwakin da matan da mazan da ƙananan yaran gaba ɗaya a cikin ramin. Aka zuba su gaba ɗaya aka mai da ƙasa aka binne su, kamar yadda za ku gani a rahoton Premier Radio.
Kamar yadda kuke kallo, wannan shine babban kabari guda ɗaya da aka binne mutane 147 waɗanda iftila'in fashewar tankan mai ta ritsa da su a jiya da daddare kenan a garin Majiya na ƙaramar hukumar Taura da ke jihar Jigawa. A cikin wannan kabari akwai mata, akwai ƙananan yara waɗanda kamar yadda rahotanni suka ce sun fito a jiya bayan faɗuwar wannan tanka ta mai suna ƙoƙarin ɗiban mai da bokitai da kuma robobi. Allah cikin ikonsa kuma sai gobara ta tashi, wadda lamarin ya faru kamar yadda rahotanni suka ce kamar 12 daren jiya kenan, waɗanda kuma yawancinsu duka Allah ya musu rasuwa, su ne nan a kwance. Washe gari kuma yau da safe kuma aka haɗa su baki ɗaya saboda kasancewar ba a gane wasu daga cikinsu ma yadda gobarar ta cinye su, aka haɗa su aka yi musu kabari guda ɗaya, aka yi jana'izar su aka binne su. Kamar yadda kuke kallo a halin yanzu, al'ummar wannan gari suna zagaye wannan guri kamar yadda shugabanni a wannan gari suka ba da umarni, kuma za a kange shi kenan daga sauran jama'a. Nan muna gonar Alhaji Habibu Majiya, kuma shi ya mallaka wannan guri domin a kwantar da waɗannan bayan Allah a wannan guri, kuma a kange wannan guri tunda dai gurin ba makabarta ba ne, bakin haya ne gab da inda wannan ibtila'i ya faru. Kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suke gabatar da wannan aiki ko kuma in ce ke shugabantar wannan aiki. Za mu ji sunan shi daga bakin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hamisu Yunusa Majiya.
Hamisu, me ya faru a wannan guri?
To, za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau garin Majiya ko a jiya ya tashi da abin da bai taɓa tashi da shi ba. Ya tashi da alshini na rashin matasa, iyaye, ƙannai da yara har mutum 147. Wannan abin da kuke kallo shine kabarinsu inda aka haɗa su, aka binne su, aka musu addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Kamar akwai wani naka a cikin waɗanda Allah ya warsu?
Eh, akwai abokai da yayu da ƴan uwa, akwai kuma ɗan yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, mai suna Najib.
Akwai mata ko ƙananan yara a cikin waɗanda suka rasu?
Eh, akwai ƙananan yara, amma mace ɗaya ce aka tabbatar da cewa saboda an samu ɗa a liƙe a bayanta.
A ƙone. Shine aka tabbatar da cewa mace ce.
Bayan waɗanda suka rasu, kamar mutum nawa ne suka jikkata kuma?
Gaskiya wanda suka jikkata farko an kai mutum 44 Haɗeja, an kai mutum 17 Ringim, wasu an kai su Jahun, daga Jahun aka yi transfer suka koma Birnin Kudu, wasu kuma suna wannan garin gaba da Haɗeja, Malam Madori. Yawwa, an karkasa mutane da dama, kuma wasu daga cikin wanda aka kai ɗin, wasu an dawo da su, Allah ya musu rasuwa, Allah ya musu cika.
Yaushe kenan?
A yau ɗin kenan.
A yau kamar mutum nawa ne suka rasu kuma a yau?
A yau an samu rasuwar mutane sun kai kaman mutum shida. Eh.
To yanzu wannan shine kabarin, me kuke yi a halin yanzu? Me kuke
Yanzu muna zagaye shi ne saboda gurin ba makabarta bane ba, saboda mutanen da suka ƙone ba halin da za a ɗauke su daga makabarta zuwa, daga gurin zuwa makabarta akwai ɗan tazara. Shine aka hutar da al'umma cewar tunda an haɗa su guri ɗaya, a musu rami ɗaya, a binne su guri ɗaya. Allah ya musu rahama, Allah ya musu gafara. Shawarar da manya suka shawarta kuma haka aka yanke. Gwamna ya zo, an yi ta'aziyya, an musu addu'a, an sallace su.
Allahu Akbar. To sai dai wani abu da ya ɗauki hankalin mutane akan wannan al'amari shine wasu maganganu da wasu malamai suka faɗa da suka tsoratar da mutane akan cewa shin waɗannan da suka je suka ɗebi fetur ɗin da ba nasu ba har suka mutu a gurin, to menene hukuncinsu? Tunda dai fetur ɗin ba nasu ba ne, na mutane ne, kuma suka je suna ɗiba.
A Jigawa tanka ta faɗi, wai sun je ɗiban garaɓasa ko ganima ne, mutum kusan 200 ko 150 sun cinye, wuta ta cinye su. To nan abin tambaya ma tukuni shine, shin mai ɗin nan da tankan nan ta faɗi, da masu ka je ɗiba, dawa suke ɗiba ne? Na mutane? Sata kenan? To shi ɗan Najeriya haka yake, kayan wani kamar da shi naka? Kayan wani kamar da shi naka? Kaga dai ba baka aka yi ba. Wa in ɗebewa ne, wa ya kamata ya ɗebe? Mai shi. To kai ka je kana ɗiba, ka ce ganima, ganiman wa? Wannan ɗabi'an da 'yan Najeriya suke yi, a yana nuna maka zukatan 'yan Najeriya, ana training ɗin mutane, ana bringing ɗinsu up da ɓarna, criminality. Shikenan mota kawai yanzu idan motan dakon kaya ta zo ta faɗi ta yi ɓarin kaya, misali irin kayan provision ɗin, ke ne kuje kuɗi ba? Ya zama naku? Sai an sa mai gadin baka ɗebewa za yi? Kenan mu irin tunaninmu kenan. Baka tausayawa mai shi ba, ka zo kana ɗiba kuma kana gani.
Aka saka cikin ramin ya kai mutum 140 da wani abu wanda suka mutu. To tambaya yanzu, na farko dai tankan man nan da ta faɗi kayan mutane ne, sannan kuma gashi sun je ɗiba, daga nan wuta ta tashi, me hukuncinsu?
Wani shafin TikTok mai suna Ibrahim Ma'azu Majiya ya wallafa wasu da suka rasu a wannan ibtila'i. Ga kuma wallafar ta mutanen da suka rasun, kamar yadda kai tsaye muka ɗauko daga shafin na Ibrahim Ma'azu Majiya. Wato dai shi mai shafin ɗan garin Majiya ne da ke jihar Jigawa, wanda dama wannan ibtila'in a garin Majiyan ya faru. Ga dai wallafar ta wasu daga cikin waɗanda suka rasun, da fatan Allah ya yafe musu, ya musu rahama.